Saurari nasiha daga babbar malamanmu, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Yanda ta zo lafiya, Allah ya mai da ita gida lafiya. Allah kuma i ba mu iko mu albarkatu da abin da ta faɗa mana. To, a gurguje abin da zan ƙara muku a kayi, ta yi mana lecture ta ƙunshi abubuwa da yawa, ko ina ta taɓo. Ita 'ya mace a musulunci, da ba mu da 'yanci kamar yadda ta faɗa mana. Ba mu da 'yanci, amma musulunci da izo sai ya 'yanta 'ya mace. Da ana gadon mu. Da ana sa mu kafin zuwan musulunci ana haɗa mu a gado, amma musulunci da izo sai ya 'yanta mu, sai ake ba mu gado. Sannan da kun ga ana binna mu da rai, amma da musulunci izo i ba mu 'yanci, in muna mata ne aka mijinmu ya rasu za a haɗa mu a kayan gado. Musulunci ya ba mu 'yanci sosai. Da Allah ya tashi cikin Ƙur'ani ma sai ina da suratul Maryam. Maryam kun ga uwar Annabi Isa. Kun ga sai Allah yi suratul Maryam. Ya zo ya fitar mana suratul Nisa sukutun ya ajiye ta suran mata. Kun taɓa jin suratul Rijal? Babu. Kun ga wannan duk falala ce da Allah ya mana. To saboda haka mu tuna, kuma kamar inda ta faɗa a baya, shi musulunci, farkon musulunci mu ga in suka haifi, in an ce ka haifi ƴan macen ma, zalla wajhahu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka musu albishir sun haifi ƴa mace, fuskar su ta turbune ta yi baƙi irin, saboda ba su ƙaunar mace. Me za ta yi musu? Eh? Ba ta musu komai ba. Amma musulunci ya faifaita mu da falala masu yawa. Saboda haka ku duba musulunci abin da ya mana, ya kamata ku riƙe kanku. Masu zuwa su je su wulaƙanta kansu, ai Qur'ani ya gaya mana ko, ice azzani la yankihuha illa zani, wa zaniyatu ita ma la yankihuha illa zani aw mushrikun. Haka mazinaci ba zai yi aure ba sai mai zina, mazinaciya yar uwarsa ko kuma mashirka. Haka ita ma mazinaciya ba za ta auri kowa ba sai mazinaci ko kuma mushriki. Eh? Ashe wannan hujja ce da za ku yi mi ku riƙe mutuncin kanku, ku riƙe mutuncin kanku. Kuma mi Allah ice in tajtanibul kaba'ira ma tanhauna anhu, idan har kuka nisanci manya-manyan zunubai da aka hana ku, sai ice nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, ya shigar da ku wuri na karamci. Eh? To ashe wannan duk abubuwa ne da ya kamata mu yi, ya mace ta kama kanta. Kamar yadda malama ta faɗa, akwai kwaɗayi, yawancin ku kwaɗayi ike jan ku. Kar ki yi mamaki wani ya wuce da kowa fa da arzikinsa Allah ya halicce shi. Ta yi lokacin naku ne bai zo ba. Komai lokaci ne, komai lokaci ne, lokacin naku ne bai zo ba. Yanzu wata tana da saurayin da yake son ta saboda bai da komai, ta yi keke ne da shi ko mashin, sai ta ga ai ta wuce level ɗinsa, kuma tana neman high class ne. Eh? Sai kuma baki sani ba, akwai lokaci, akwai lokaci wanda kike ga kamar ba komai ba ne, sai kiga Allah ya mai da shi wani. Dama Allah ba shi yake bayarwa ba, shi yake bayarwa yake kwacewa. Eh? Allah ya ce innal mulka malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzul man tasha wa tuzillul man tasha bi yadikal khair. Eh? Allah shi yake bayarwa yake kwacewa. To sai ki gan shi haka, amma wani sai ki ga Allah ya zama shi wani abu. Haka rayuwa take, don haka kar ka walakanta mutum don ba shi da shi. Kuma mu daina kwaɗayi muna zuwa wajen mazaje masu abin hannu, suna wulaƙanta musu, keta mutuncinki. Wasu malamai suka ce idan ma har kika dattin zina in ya shiga cikin gabanki, sai ni ƴaƴan da zaki haifa ma in dai ya shiga cikin ki to fajirai zaki haifa. Baki gurɓata rayuwarki ba. Lokacin da kike ga ke yanzu kina da ƙuruciya, kina da me, akwai lokacin da zai wuce. Akwai lokacin da zai wuce. Ki dage ki bauta wa Allah da ƙuruciyarki, kuma ki kare mutuncin iyayenki. Ya mace, ke kike kare mutuncin gidanku kuma kike kare mutuncin iyayenki. Kuma ki sani ai almadarasa madarasa, aka ce al'ummu madarasa, uwa makaranta ce, uwa makaranta ce. Mata mu muke shiryar al'umma. Za ki reni ƴaƴaye a wajenki, to ya za a yi ki lalace? Kwaɗayin abin duniya ba naki ba ne, ku dogara da Allah abin da ya baku. Aka ce hadisu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkuru qalilan ya ce la yashkuru kasira, wanda bai gode wa kaɗan ba ba zai gode wa mai yawa ba. To.
Ya kamata kowa ta san me yake miye kanta, me yake wannan ɗinta. Kuma sanda kika kare mutuncin kanki, Allah sai ya kawo miki salihi ya aure ki. Samun 'ya'ya na gari ma aka ce akwai nagartar iyaye. In aka sami iyaye salihai, to a nan Allah yake me yake haifar da 'ya'ya na gari, sai a tsirar da 'ya'ya na gari. Amma in kika lalace, to fa lalatacce za ki samu wanda zai zo yi ta baki ciwon kai. Lokacin da ya kamata a ji tausayin ki, ba zai tausaya miki ba. To ashe ya kamata ku tsare mutuncinku, mutum ya tsare mutuncinsa, ku tsare, ku da shiga ta mutunci. Sannan ta yi magana akan sallah. Sallah ita ma Allah me ya faɗa cikin Alƙur'ani?
Shigo muna university.
Ya ce mi ku tsare sallolinku, wa inna hala kabiratin ita illa alal khashi'in. Sallah tana da girma. Wasta'inu bis sabri was sala, ita ku ne ku yi haƙuri da mi da yin sallah. Fa inna hala kabiratin ita illa alal khashi'in. Sallah tana da girma sai dai ga masu tsoron Allah, su ne ba sa ganin girma ta. To ka nemi taimakon Allah, duk aikin da za ka yi ka nemi taimakon Allah na ibada, Allah ya ƙarfafa ka. Kuma inna salata ita tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana alfahsha da abin ki. To sai ke kika ga kina sallah, kina kuma duk abin da aka hana yi kiki, ashe ya kamata ki binciki sallar taki, ki binciki sallar taki. Saboda haka mu tsare mutuncin kanmu, mu tsare ibada. Wallahi in kika tsare kanki, Allah zai taimake ki ta kowane irin hali. Komai da kuka sani, Allah fa shi ya halicce mu, shi ya halicce mu, don haka shi yake da ikon ya sarrafa mu ta kowane yanayi. Kuma duk abin da kike nema, ki nemi, ki roƙa a wurin Allah. Kar ki ce a'a, in na bi saurayi na wane ya zubar min mutunci na zai bani kaza. Kuɗin ba zai yi albarka ba. Duk abin da zaki baki, iyayenki za su baki kaɗan, ki sa masa albarka, wallahi sai kuɗin ije ko ina. Amma idan iyayenki suna baki kina rena, kina bin maza suna lalata ki, za ki ga wutar kamar kuɗin kamar ana cinna mishi wuta ne. Wallahi akwai yarinyar da take haka a nan Dutse ne, mazan za su zo su ɗauke ta, ita da kanta take ba da labari, ta ce wallahi idan aka kuɗi in na taho daga gida sai in daɗe bai ƙare ba. Ta ce gashi in na je na dawo, wallahi kuɗin nan da na sai a nemi neme shi na rasa, ba ta san ina yake shiga ba duk yawansa. Kin ga ashe na iyayenta ya fi albarka, na iyayenta ya fi albarka. Ku tsare mutuncin ku sai Allah ya taimake ku. Ku tsare ibadar Allah, ku girmama malamanku, duk abin da kuke ku kare mutuncinku. Kar ki yadda wani ya yaudare ki, kar ki yadda wani ya yaudare ki, ki zubar miki mutunci da kima. Ki tsare darajarki. In kika tsaya, Allah zai taimake ki. Kuma kar wani izo ice yana son ki, kin ga bai da komai, ki walakanta shi. Wani kuma ina zubar miki kuɗi, hankalinki a idansa yake, a kansa yake. Ku lura, ya kamata ki lura, ba ko ina za ki shiga ba. Sannan maganar ciye-ciye, ba komai ya kamata a baki ki ci ba. Gaskiya ne abin da malama ta faɗa muku, ba komai ɗin ya kamata a baki ki ci ba, ki lura. Amma galibi yanzu za ku ga kwaɗayi, wata ma ba ta ga girman iyayenta, ba haka ba ne? Wata ma ba ta daraja iyayenta. Don haka ku gyara, ku tsare mutuncinku. Sai ki in kika tsare mutuncinki, Allah zai haɗa ki da nagari ya aure ki, kuma ki haifa 'ya'ya nagari. Amma kin je nan kin yi abu kaza, abin aikin asha, kin je nan kin yi, kin je nan kin yi, kin ga rayuwar ki ba za ta yi kyau ba, kuma gaba ake ji. Wannan duk abin da kike ana baki kuɗi ana miye ne, akwai lokacin da sai kin zo kin yi kuka da idanki, sai kin yi kuka da idanki, kin je kin zubar da mutuncinki, an sa miki cuta. Allah ma da kansa ga inda yake namiji ije wa mace, amma ke kin je saboda yawon banza ana zuwa miki ta inda Allah ba haka ice a zo ba. Kin gani wane irin shashanci ne wannan? Wane irin shashanci ne? Ku mata ne, mata mu rayuwar mu lokaci ne ƙarami, ba kamar namiji ba. Yayin mace lokaci ne kaɗan, to ya kamata ki yi mi, ki tsare mutuncin kanki, ki tsare mutuncin kanki. Mutumin da ya haifi 'ya'ya mata uku aka ce ya musu tarbiyya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana masa albishir da aljanna in har ya tsare mutuncinsu. To ya iyayenki suna ƙoƙari a kanki, kiga sun da yawa suna nan suna yawo ba a sa su makaranta ba, wallahi da yawa. Kuma a ciki akwai wanda suke da darajar iyayensu, iyayen ba hali, ba su da shi, amma ke iyaye suna miki kai da fata ba kya gani.